Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku a duk ranar Talata. Wallafar Aisha ya Ukura. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Zulfa ta ce, "Ina ɗaki bayan na fito daga wanka sai na ji ana buruntu a dining, sai na fito don na yi tunanin su ko su momi ne suka dawo. Ko da na fito sai ban ga kowa ba, na leƙa ta windo sai na hango Biba ƙawar Sana, kuma ita ma ta ganni, sai na koma na ɗauki wayata da ke kan dining na wuce ɗaki don a tunanina ko gurin Anti Amarya ta zo." A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Salim ya juya ya kalli alƙali ya ce, "Ya mai shari'a, Zulfa'u ta ga ƙawar Sana a gidan, kuma masu gadin gidan sun ce mutum biyu ne suka shigo neman Zulfa'u. Kenan Biba ce ta zama biyu ko kuwa dai tare suke da wata wacce ita Zulfa'un bata ganta ba? Wannan amsar ina son jin ta a bakin masu gadin, ya mai shari'a, amma ba yanzu ba, sai lokacin yayi. Yanzu dai in an bani dama ina so in yi wa Sana wayansu 'yan tambayoyi." Sana da idon ta yi ja riƙe da waya tana neman Biba ta miƙe ta ƙaraso a hankali kamar wacce ƙwai ya fashe ma ciki. A zuciyarta tana faɗin, ya aka yi shari'an nan ta juye haka? Ƙwarin gwiwa ta samu da ta tuna za ta iya ƙaryatawa tunda babu Biba a gurin. Malam Salim ya kalle ta bayan faɗin suna da rantsuwa ya ce, "Malama Sana, a ranar da abun nan ya faru ko za ki iya faɗa mana kina ina?" Sana ta share gumin fuskarta tana kallon Sadiq da Anti Amarya, sannan ta dake ta ce, "Ina Indiya jinyar mahaifiyata." Malam Salim ya ce, "Wayyo, Allah ya bata lafiya, amma yanzu ta ji sauƙi ko?" Sana ta gyaɗa mishi kai, ya ce, To da ta ji sauƙi ne sai kika wuce sarin kaya Dubai ko kuwa ya aka yi?" Sana ta duburbuce ta ce, "Eh, dama ina da shirin tafiya Dubai, sai kuma ciwon ya tashi. Shi ne na tafi da niyyar in ta ji sauƙi sai in wuce." Salim ya ce, "Amma ciwon na sirri ta yi saboda kar wani ya sani ko?" Sana ta ce, "Ban gane ba." Salim ya ce, "Abin da nake nufi, ciwon nata babu wanda ya sani sai ke ko?" Sana ta ce, "Eh, ba ta son a ɗaga hankalin mutane ne, shi yasa." Salim ya ce, "Allah sarki, ko za ki iya kira mana ita a waya mu gaisa?" Sana jikinta ya fara rawa ta fara kame-kame. Tahir ya ce, "Objection, ya mai shari'a. Ya kamata mai tambaya ya daina ruɗe wacce yake tambaya ta hanyar tursasawa." Salim ya kalle shi ya ce, "Laifi ne don musulmi ya gaida mara lafiya? Ya mai shari'a, in aka yi la'akari da zunzurutun ladan da ake samu in aka gaida mara lafiya, ina ga ya cancanta a kira mu gaisa dukkanmu, har da kai ma, don mu samu ladan gaba ɗaya. Ko ba haka ba, ya mai shari'a?" Ya ƙarasa faɗi yana ma Tahir murmushi. Anti Laila da ke zaune kanta ya yi girma ta kasa magana saboda ƙwarewar aiki irin na Salim. Ta yi murmushi ta ce, "Aiki ga mai ƙare ka." Alƙali ya ce, "Ƙorafi bai karɓu ba, Barista Tahir. Barista Salim, ci gaba." Salim ya ce, "Na gode, ranka ya daɗe." Ya kalli Sana ya ce, "Kin kira ta?" Sana ta ce, "Wayata babu caji." Salim ya ce, "To aikin haddace number a kanki ko? Ko da yake ma ba shiga Sadiq, bari mu kira shi da wayar shi." Salim ya ce, "Malam Sadiq, ko za ka iya kira mana surukarka mu gaisa?" Sadiq bai yi magana ba, ya zaro wayar shi ya dialing ya miƙa ma Salim. Salim ya karɓi wayar ya dawo gaban alƙali ya sa ta a speaker. Ringing uku wayar ta yi ta ɗauka. Cikin muryar isa ta ce, "Sadiq, ina gajiya?" Sana ta fashe da kuka haɗe da toshe baki. Salim ya ce, "Lafiya lau mama, kin dawo lafiya, ya jikin?" Cikin rashin fahimta maman Sana ta ce, "Sadiq, da ni fa kake magana, jikin wa kuma? Ina na je?" Salim ya ce, "An ce baki da lafiya ne, kuma kun tafi Indiya tare da Sana." Ta ce, "A'a, ni lafiya ta ƙalau, ba kuna tare da Sana a Ingila ba, ko kun dawo ne?" Salim ya yi saurin datse wayar ya ce, "Ya mai shari'a, da fatan ka ji abin da mara lafiya ta faɗi ko?" Ya kalli Sana ya ce, "Malama Sana, ni dai na shiga ruɗu gaskiya, na kasa gane wace ƙasa kika je tsakanin Indiya, Dubai ko Ingila."
Don Allah ki fitar da mu cikin duhu. Sana kukanta ya tsananta ta ce, "Sharri za ku yi min, wallahi wannan ba muryar mahaifiyata ba ce." To ma ina ruwanka da inda na je? Ka yi bincikenka a kan wacce ake tuhuma mana. Ni meye nawa a ciki tunda kowa ya tabbatar ba na ƙasar? Salim ya ce, "Oh, haka ne fa. Don Allah ki yi haƙuri, na wuce gona da iri. To bari in yi miki tambayar da ya kamata in yi miki. Shin ko ke kika aika ƙawarki Biba gida a ranar, tunda dai babu wanda take mu'amala da shi a gidan sai ke?" Sana ta ce ƙarya Zulfa take ma Biba don ta ɗaura mata sharri ne. Ita ma ba ta ƙasar sanda abin ya faru, kuma har yanzu ma bata dawo ba. Salim ya murmushi ya ce, "To Allah ya dawo da ita lafiya. Har yanzu dai ban gama da ke ba." Ya kalli mai shari'a ya ce, "Ya mai shari'a, ina so in gabatar da wata shaidar in an bani dama." Alƙali ya ce, "An baka." Salim ya ce, "Ina son a kira min Mati direban tasi." Cikin minti 2 Mati ɗan ƙauye ya hallara gaban kotu. Bayan ya yi rantsuwa Salim ya ce, "Malam Mati, ko ka san wannan?" Ya kalli Sana ya ce, "Ƙwarai, na taɓa ɗauko ta daga airport ɗin Abuja zuwa Kaduna." Salim ya ce, "To da kuka zo a tasha ka sauke ta?" Ya ce, "A'a, hayin banki muka je muka ɗauki ƙawarta." Nan ya kwashe duk labarin ya faɗa musu. Sana cikin kuka ta ce, "Ya mai shari'a, wallahi ƙarya yake min, wallahi ban taɓa ganin shi ba. Haɗawa suka yi don a ƙulla min sharri, wallahi ƙarya suke min." Da ƙyar mai shari'a ya iya sa Sana ta yi shiru, sannan ya tambayi Tahir ko akwai tambaya da zai yi mata, da zai yi ma Mati. Tahir ya ce, "Babu, amma ya mai shari'a, daga jin wannan an san shiryayyen plan ne. Barista Salim raina ma kotu hankali kawai yake, don har yanzu bai kawo mana shaidar da za mu gamsu ba. Saboda haka ina roƙon kotu ta yi watsi da wannan shaidar." Alƙali ya kalli Tahir ya ce, "Mun ji ƙorafinka, Barista Tahir. Barista Salim, ci gaba." Salim ya ce, "Ya mai shari'a, ta yiwu wannan shaidar ba ta yi ƙarfin da za a kori wannan shari'ar ba, saboda yadda zamanin nan ya canza mutane za su iya rantsuwa da Alkur'ani akan ƙarya, kamar yadda Mati ya yanzu a gaban kotu. Zan so kotu ta bani damar in gabatar da shaida ta gaba, Ismail Musa." Alƙali ya ce, "An baka." Ya ce, "Na gode ya mai shari'a." Ismo ya miƙe ya ɗauko laptop ɗin shi ya fito ya tsaya bayan ya faɗi sunan shi da rantsuwa. Sannan ya fara bayanin haɗuwar shi da Biba, sannan ya buƙaci a jona flash ɗin da ya ciro a cikin laptop ɗin shi a ƙaton plasma da ke courtroom ɗin. Cikin minti 5 aka haɗa komai, kowa ya nutsu yana son sauraro da ganin abin da ke ciki. Mamaki ya bayyana a fuskar mutane da ke gurin, musamman Anti Amarya da ko ina na jikinta ya ɗau rawa. Rawa babu ƙaƙƙautawa. Tabbas su Laila a shirye suke. Yau babu mai fitar da su a gurin nan. Bayan an gama sauraron bayanan Biba, Sana ta ƙara sa ihu. Murya na rawa ta ce, "Wallahi wannan haɗin kwamfuta ne. In gaskiya ne, ina Biban take?" Ta kalli Salim ta ce, "Wai me na tsare maka ne da kake ta haɗa min wannan sharri?" "Ya mai shari'a, wallahi wannan aikin kwamfuta ce." Salim ya yi murmushi yana kallon yadda jikinta ya jiƙe da hawaye. Ya ce, "Ya mai shari'a, babu mamaki wannan kwamfuta ce in aka yi la'akari da yadda ilimin yanar gizo ya yawaita a wannan zamanin da muke ciki yanzu. Amma zan so a ƙara bani dama ta kusa da ƙarshe domin in gabatar da wata shaidar." Mai shari'a cikin mamakin ƙwarewa da confidence irin na Salim ya ce, "An baka dama, Barista Salim." Barista Salim ya kalli Ismo ya yi mishi alama da ido. Ismo ya fita ya je gurin Biba da ke kuka tun shigowarsu. Ta kalli Ismo ta ce, "Nura, ni zaka ma haka? Ni zaka yaudara?" Ya dariya sosai ya ce, "Ke wai baki da fahimta ne? Ismail nake ba Nura ba." Ya ce ma 'yan sandan su wuce da ita. Suka yi gaba, Ismo ya bi su a baya. Sana na ganin Biba ta lanƙwashe kanta gefe ɗaya ta ce, "Shikenan, na mutu." Ta toshe bakinta, 'ya'yan hanjinta suka fara karo da juna. Kusa da Sana aka tsayar da ita. Cikin muryar kuka Biba ta yi rantsuwa, sannan Salim ya fara mata tambayoyi. Ta fara kama kama tana kuka. Ta saddakar a ranta kawai gara ta faɗi gaskiya, maybe ta samu sassauci tunda ba ita ta zuba ba. Wani wawan naushi Sana ta kai ma Biba a baki bayan ta gama bayani. Ta ce, "Ƙarya kike yi wallahi. Yaushe kika ganni?" Biba ranta ya ɓaci sosai, suka cakumi juna suna masifa suna tona wa junansu asiri. Da ƙyar aka samu aka raba su, dukkaninsu suna kuka sosai. Salim ya yi murmushi ya kalli Sana ya ce, "Anti, wannan ma ki duba ta da kyau, babu mamaki fuska muka sa mata don mu miki sharri." Ya rage murya ya ce, "Har yanzu kin kasa faɗa mana gaskiya da bakinki ba, duk da irin ƙwararan shaidun da muka gabatar. Me yasa kika kashe shi? Me yasa baki tsaya kin yi tunanin duk wanda ya kashe mumini jinin shi baya barin shi yayi kwanciyar hankali ba? Me yasa baki tsaya kin roƙi gafarar shi, ki tuba ki koma ga Allah ba? Babu mahaifin da zai so raba ɗan shi da matar shi. Menene aibu a cikin shi in kika tuba, kika koma ga Allah, kika rungumi mijinki da gidanki, kika yi watsi da duk wasu abubuwa da kike yi marasa kyau? Me yasa kika zaɓi mai da 'ya'yan shi marayu? Me yasa? Sana ta fashe da kuka, ta haɗa hannu guri ta ce, "Wallahi sharrin shaiɗan ne da ruɗin zuciya. Don Allah ku yi haƙuri." Hayaniya ta kaure a gurin. Duk ƙoƙarin da alƙali ya yi akan a yi shiru, amma abu ya ci tura saboda masu Allah wadai da halin Sana. Salim ya kalli alƙali ya ce, "Ya mai shari'a, shaidu sun gabata a gabanka, kuma sannan ita ma ta amsa da bakinta. Yanzu kawai abin da ya rage min daga shi zan barka ka yi naka shine a gayyato min wacce ta yi ikirarin ita ƙawar Zulfa ce da kuma saurayin nata." Anti Amarya ta sulale ƙasa saboda tsananin ruɗu, ta ce, "Yau na shiga uku." Ganin an shigo da su Memzi, su ma suna zara ido, ya sa ta ɓoye kanta a ƙasan kujera. Salim ya kalli Memzi ya ce, "Aminiyar Zulfa, barkanki da warhaka." Murya na rawa ta ce, "Barka dai." Ya yi murmushi ya ce, "To Memzi, yanzu dai kin ji yadda shari'a ta juya ko?" Memzi ta haɗiyi yawu ta ce, "I." Salim ya ce, "To yaya abun yake? Ki yi min bayanin yadda aka yi shari'ar ta juye yanzu. Kafin ki ce komai, ina so in tunatar da ki wani abu. Rayuwar duniya ba matabbata ba ce, yanzun nan ga ki a gabana, in lokacin ki yayi za ki mutu. Kar ki ga Allah na ara miki lokaci ki ce za ki yi duk abin da kika ga dama. Za ki iya gama faɗin abin da za ki ce yanzu, Allah ya amshi rayuwarki. Kin ga kin yi pleasing wa'insu a duniya, za ki je lahira ki tadda azaba mai raɗaɗi. Ki ji tsoron haɗuwarki da Allah, ki faɗi abin da kika sani, saboda shaidarki ba ta da wani tasiri a wannan shari'a, ko kin faɗi ƙarya ko gaskiya. Ba za ki canza shaidun baya ba, saboda haka gara ma ki faɗi gaskiya ko Allah zai yafe miki sharrin da kika yi a baya." Jikin Mimzi ya yi sanyi sosai. A hankali ta ce, "Wallahi ban taɓa ganin Zulfa ba tun da nake a rayuwata. Ina zaune a ɗaki Bamba ya zo min da kuɗi ya ce wai za mu yi wani aiki. Ganin zunzurutun kuɗi har ₦200,000 ya sa na amince, ya faɗa min so yake yi mu je wani gida mu ba da shaidar ƙarya akan wata yarinya. Bayan ya gama min bayani ya ɗauko ni ya kawo ni gidan. Lokacin ana zaman makoki. Muka shiga da ɗakin matar da ta sa shi aikin, ta yi min bayanin komai, sannan suka yi waya da Bamba. Ni dai waya kawai suka bani da hoto da suka haɗa nawa ni da Bamba, aka cire fuskata aka sa ta Zulfa. A nan ta ƙara min ₦100,000, ta ce in aiki ya gama kammala za ta mana kyauta ta musamman. Don Allah ya mai shari'a ku yi min afuwa, wallahi ba yin kaina ba ne." Salim ya juya ya kalli Bamba da gumi ya jiƙa shi yana hararar Mimzi ya ce, "Malam Bamba, yi haƙuri ka daina hararta. Ta ji tsoron Allah ne ta faɗi gaskiya. Ka sani ko wannan ya zama silar shigarta aljanna. Yanzu ya rage naka, ka ƙarasa mana, ka faɗi ko ka yi ƙarya, ka dawwama a prison har Mahadi ya bayyana." Murya da she, Bamba ya ce, "Duk abin da Memzi ta faɗa gaskiya ne. Hajiya Hadiza amaryar marigayi ita ta sa ni. Dalili kuwa shine, ni dai kawali ne, ina nemo manyan maza masu mulki mata in kai musu. To a wata ranar Alhamis ne ƙarfe 3 na rana na kira ta a waya, don ranar ne Minista Umar Marke zai shigo Kaduna. Dama sun saba haɗuwa da ita. Da na kira ta nake sanar da ita isowar shi, na ce mata muna 17 Hotel. Nan da nan ta ce ga ta nan zuwa. To muna tare da shi da wani, ashe mijinta ne, ni ban sani ba. Bayan ta iso muka shiga ɗakin hotel ɗin. Lokacin Hon Umar yana ba wa mijinta labarinta. Tana shigowa suka haɗu da mijinta. Cikin ruɗewa ta fita da sauri tana kuka sosai ta wuce gida. Shi kuma sai da ya kusan awa a zaune kafin ya iya miƙewa. Hon Umar na bashi haƙuri har ya rako shi bakin mota, bai iya ce mishi komai ba. Ban sanya suka ƙare ba a gida. Ni dai washe gari na kira ta take ce min ai an fitar da shi Ingila, ba shi da lafiya. Kuma ta shiga ɗakin shi ta ga takardar da ya rubuta mata na saki, amma bai bata hannu da hannu ba. Shine ta ce ba za ta yarda ya dawo ya bata takardar ba saboda za ta tashi a tutar babu duk irin bautar da ta yi ma gidan shi. Nan ta ce in zo in raka ta wani guri. Gurin boka na raka ta, ya bata wani magani don cewa ta yi kashe shi za ta yi, saboda ta san yana dawowa zai bata takardar. A hanya ta sauke ni, ta ce duk yadda ake ciki za ta neme ni. Kwana 3 tsakani ta kira da daddare ta ce aiki ya yi, kuma yanzu ta ɗaura zargin akan wata yarinya, saboda haka gobe mu zo don mu san yadda za mu ɗaure yarinyar saboda bincike ya tsaya a kanta kaɗai. Ya fara kuka ya ce, Na yi kuskuren biye wa zuciya in aikata wannan da na aikata wannan aikin, don Allah ku yafe min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi kaɗai kake ji a cikin kotu. Sadiq da ke zaune kanshi a ɗaure, hawaye yana bin idanuwan shi, ya ce, "Guba biyu kenan Daddy ya ce." Sana ma ta girgiza sosai da jin wannan jawabin. Salim kuwa dafe kanshi ya cikin ruɗu jin zancen Bamba. Kan Anti Amarya kallo ya koma. Jalila ta miƙe daga kusa da ita da sauri tana kallon ta. Anti Amarya da ke durƙushe a ƙasa ta ce, "Sharri yake min Jalila, kar ku yarda da zancen shi. Ya za a yi in kashe Daddy? Me ya yi min?" Magana ta ji a bayanta, ta waiga da sauri ta ga wani ɗan sanda. Cikin firgici ta miƙe ta ce, "Wallahi ƙarya yake min." Ɗan sandan ya ce, "Ƙaraso mu je ki yi bayani a gaban kotu." Anti Amarya ta shiga gaba tana kuka har aka kai ta gaban alƙali. Ta haɗe hannayenta guri ɗaya ta ce, "Ya mai shari'a, wannan mutumin ƙarya yake min, wallahi haɗa baki suka yi don su yi min sharri." Anti Laila ta miƙe da sauri ta ce, "Su waye suka haɗa baki don su yi miki sharri? Kin ɗauka kowa irin ki ne wacce kullum zuciyarta ke saka sharri? Waye ya kawo mana Memzi da Bamba cikin gida? Daga ɗakin ki kuka fito tare, kina kuka kamar da gaske. Abin da baki sani ba, anti, shine sharri fa ɗan aike ne. Wallahi duk inda ya je sai ya dawo gurin wacce ta aike shi. Kawai yanzu ki sawwaƙe wa kanki, ki yi ma kotu bayanin gaskiyar abin da ya faru. Don da gaskiyarki da ƙaryarki duk ɗaya ce, tunda shaidu sun gabata a gaban alƙali. Gara ma ki faɗi gaskiya ko za ki samu sassaucin azabar da Allah zai miki." Anti Amarya ta durƙushe tana kuka mai sauti ta ce, "Na cuci kaina, na bi son zuciya na aikata ba daidai ba. Ban taɓa tunanin zuwan wannan rana ba. Lallai duk wanda ya ɗauki duniya da zafi yana cikin masifa, kamar yadda na faɗa cikin ta yanzu. Tabbas abin da Bamba ya faɗi gaskiya ne, domin da Zulfa'u ta gama abincin sai na faki idonta kamar na fita. Sai da na bari ta shiga wanka sannan na fito na zuba maganin na fita daga gidan gaba ɗaya. Washe gari da na ga ana bincike kuma babu mamaki binciken su ya dawo kaina, shi yasa na sa Bamba ya ƙara dabaibaye Zulfa'u a ciki saboda binciken ya tsaya a kanta ita kaɗai. Sannan maganar saki, tabbas na san ya sake ni lokacin da na shiga ɗakin shi yana bacci na ga takardar. Kafin in kai ga ya gaba ya buɗe idanuwan shi ya ganni, da sauri ya miƙe ya ce, "Gara da Allah ya sa kika gani da kanki. Ɗauka ki je, Allah ya isa tsakanina da ki." Nan na fara gaya mishi baƙaƙen maganganu da suka ƙara tayar mishi da ciwo. Da na ga ya kwanta yana kuka sai na fita. Na ya fita na yaga takardar da niyya ba zan faɗa ma kowa ba, kuma ba zan yarda ya san ina gidan ba. Sai na fara tunanin in kawar da shi kawai, saboda na san in iyalin shi suka san mun rabu ba zan ci wani abu daga cikin dukiyar shi ba. Ta fashe da kuka ta ce, "Sai gashi yanzu na tashi a tutar babu, babu kuɗi, babu kima, sannan kuma babu rayuwa." Nuran ya faɗi da ƙarfi idanuwan shi na zubar da ƙwalla. Ya ƙaraso kamar zaki ya ɗago ta, ya shaƙe ta ya ce, "Wallahi yau sai na kashe ku dukkan ku. Babu wanda zan bari da rai. In har na bar ku to tabbas ban ci kaɗan mahaifina ba." Da ƙyar aka ɓamɓare hannun shi a wuyan Anti Amarya ya durƙushe yana kuka mai tsuma zuciya. Faruk, Laila da Jalila suka ƙaraso gurin shi suna bashi haƙuri, suna kuka su ma. Babu wanda a gurin bai zub da hawayen tausayin su ba. Sadiq ya miƙe ya fita da sauri kamar mahaukaci. Hilal ya bi bayansa yana kiran shi amma ina, Sadiq har ya shiga mota ya tada ta ya fita. Da sauri Hilal ya shiga tashi ya bi bayan shi. Wani irin mahaukacin gudu Sadiq yake yi ya doshi wani daji yana keta bishiyu yana kuka sosai, don a ganin shi duk shine silan mutuwar mahaifin shi. Duk irin gudun da Hilal yake yi bai sa ya cimma Sadiq ba. Haka mutane da ke hanya wasunsu suka biyo su don ganin abin da ke faruwa. Sai da ya isa daidai wani katon rami sannan ya ja baya. Hilal ya sauko da sauri ba tare da ya kashe motar shi ba. Yana ihu yana kiran sunan shi amma ina, Sadiq ya riga da yayi nisa baya jin kira. Runtse ido Hilal yayi haɗi da ihu ya durƙusa a gurin sakamakon faɗawar Sadiq wannan ƙaton rami. Da sauri mutane suka yi dafifi a gurin ana kallon ikon Allah, don yadda motar ta tarwatse sun san da ƙyar rai zai fita a ciki, sai dai wani ikon Allah. Hilal kasa motsi ya idanuwan shi ya kafe hawaye, idanuwan shi ya kafe, hawaye suka ƙi fitowa a ciki saboda tsananin tashin hankali. Sai mutane da ke gurin ne suka yi iya ƙoƙarinsu, da ƙyar aka janyo Sadiq da ya yi face-face da jini. Babu alamar numfashi a tare da shi. A ruɗe mutanen da suka riƙe shi suka yi motar Hilal da shi. Bayan Hilal ya shiga ya rungume Sadiq, sai a lokacin hawaye suka fara zubowa a idanuwan shi yana kuka yana faɗin, "Wai Marafa, me yasa zaka kashe kanka da gangan?" Kuka yake sosai, da ƙyar suka rarrashe shi. Wani a gurin ya shiga motar ya tuka suka wuce Med Special Hospital.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.